العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. أنوا muna ma Allah maɗaukaki godiya da ya ba mu daman komowa kan wannan karatu namu mai albarka na wannan littafi mai suna Akhta'ul Musallin, bayan tafiya hutun na wata guda sakamakon azumin da aka yi na wata mai alfarma, wato watan azumi na Ramadan. Yau insha Allah 14 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan huɗu miladiyan manzon a miladiyan Annabi Isa alaihi salam. To daidai wannan lokaci a wannan date ko rana za mu koma kan karatunmu da muka saba insha Allah. Idan ba mu manta ba, kafin mu je hutu muna bayani ne akan abin da ya shafi tsarki kafin zuwa ga ainihin sallah. Ina jin karatunmu na biyu kenan ko na uku? Na uku. Insha Allah a cikin abubuwan da muke magana a kai wanda suka shafi tsarki, wanda mutane ke kurakurai a kai, kafin mu je hutu mun tsaya a matsala ta 9, wato yin tsarki da hannun dama, wanda muka nuna cewa shari'a ta hana, kuma a likitance ma abu ne wanda bai dace ba. To za mu tashi a yau insha Allah matsala ta 10 insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Al-istinja'u bil azmi. Okay, shafi na 14, matsala ta 10, shafi na 14. Al-istinja'u bil azmi war raji'i wal awraq al maktuba. Za mu magana akan abin da ya shafi yin tsarki da ƙashi ko turoso, ma'ana kashin dabbobi wanda yake busasshe, wal awraqil maktuba, da kuma takaddu waɗanda aka yi rubutu a ciki, rubutun ko kowane iri. Yukhti'u kathirun minan nasi inda istiqdami ba'd al awraqil maktuba li izalati najasati. Shafi na 14 ne. Da yawa daga cikin mutane suna yin kuskure wajen yin tsarki da wani ɓangare na takaddun da aka yi rubutu a ciki don su gusar da najasan da ta fita daga jikinsu. To wasu sukan buga hujja da cewa in dai sun ga rubutu ba na Arabiya ba ne kawai shi kenan sai su yi amfani da shi. Wannan kuskure ne, domin ba dole ba ne a ce in dai ba rubutun Arabiya ba ne kawai ba za a samu wani abu da shari'a ta hana najasa ta taɓa shi. Misali, ana iya samun sunan Allah, ana iya samun wani ɓangare na Alƙur'ani a ciki, ko da ko da rubutun China ne ko rubutun Turanci ko an rubuta da wani yare na daban wanda baka sani ba, to ai kaga nan ne ma yafi haɗari. To saboda haka in an wa malamin ya ce wa kada yakunu fiha min alfazil jalal ma fiha, akwai yiwuwan wannan rubutu da aka yi akwai lafuzza na sunan Allah Maɗaukaki wanda aka rubuta a cikin wannan waraka ko takarda. Wala yaktalifu ithnaini fi hurmati zalik, kuma koma tsakanin mutum biyu ba a yi saɓani ba wajen cewa yin haka haramun ne. Kaga da yawa ko hatta kunsa kosai da ake yi da jarida ko nama ko wani abu, akwai kuskure a ciki.
Saboda lokacin da za a yi tamfarin, lokacin da za a yi amfani da wani abu, amfani da sunan Allah a cikin wani abu wanda bai dace ba, to wannan kuskure ne. Ai bai kamata a kunsa kosai da sunan Allah ba, bai kamata a kunsa nama da sunan Allah ba, da sauran makamantan waɗannan. To amma kuma kaga yawanci abin da ake yi kenan. Wannan kuskure ne ƙwarai, kuma ta yiwu an gama a jefar, kuma inda aka jefar ɗin nan ba za a yi tunanin ina ma za a jefar din ba, bola ne yawanci ma fi tafiya bola. Kaga mutum ya je ɗauki sunan Allah ya sa a bola, za ta samu najasa ko wani abu, kaga an yi laifi. Wannan babban kuskure ne. Sai a kula irin takardun da za a yi amfani da su ya zamana ba wani rubutu a ciki, ko a tanaji wani abu na musamman wanda da shi da a irin waɗannan kunshe-kunshe. To balle kuma a ce ma za a share najasa da shi. Wa minhum man yastakdimu al-azma war-raji, daga cikin mutane akwai wanda yake amfani da kashi ko busasshen kashi irin na dabbobi, balle ma na mutane. Wa qad nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hadith Salman radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan irin wannan a hadisin da aka samu daga Salman, Allah ya daɗe shi. A cikin hadisin Salman yana cewa an yastanjiya bi raji'in aw bi azmin, an hana mutum ya yi abin nan tsarki da kashi, da busasshen kashi dabbobi, aw bi azmin ko da kashi. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, ma'ana Buhari da Muslim sun same shi. Kaga manzo Allah yayi hani akan wannan. Sannan wa qis ala zalika kullama yadkhula wa yandarju tahta zalika, to ka kiyasta duk wani abu da zai iya shiga cikin wannan bayanin da muka yi, ma'ana abin da ya shafi kashin ko abin da ya shafi turoson, to duk wani abu wanda ya kama da wannan ka sa shi ƙarƙashin wannan hanin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala an-Nawawi, Imam Nawawi ya ce fihi nahyu anil istinja'i bin najasati. Wannan hadisin da muka karanta a cikinsa akwai hani game da kar mutum ya yi tsarki, ma'ana ya goge ainihin fitsari ko bayan gida bin najasati da najasa. Inda an ce raje, an fahimci wannan busasshen kashi irin na dabbobi ko na mutane. Wa nabbaha sallallahu alaihi wa birraji ala jinsin najis. Manzo Allah a wani hadisin yayi bayani akan cewa shi wannan busasshen kashi wani ɓangare ne fa na najasa. To ka kai tsarki, ka tsarkake najasa da najasa, ai ko ba zai yi ba. Kamar yanzu ne ka yi fitsari, sai ka tara fitsarin kuma ka wanke ainihin fitsarin da shi yayi, ko kuma a yanzu ba fitsarin naka ba ne na wani ne, ce yanzu da yana shi ne ya fita ko to ba zan yi amfani da shi ba, sai ka ɗauko na wani sai kai tsarki da shi, ai bai yi ba. Kaga yanzu in kai da busasshen kashi kai tsarkake najasa da najasa, wannan tsarkin bai inganta ba. Fa inna raji'a huwa rawth, domin busasshen kashi ya zama ar-rawth, ma'ana najasa. Wa amma al-azmu falikaunihi ta'aman lil jinni, kuma dalilin da yasa manzo Allah sallam yayi hani akan kada a yi da kashi, kada a yi tsarki da kashi. Kar ka ɗauki abin nan kashi ka tsarkake ko ka goge fitsari ko ka katsa bayan gida da shi. Manzo Allah ya faɗi illa, ya ce falikaunihi ta'aman lil jinni, saboda shi kashi abincin aljannu ne. Wato wani ikon Allah, idan muka ci nama muka dan gwagwaye kashin muka yar, to su kuma in suka taba sai Allah ya maida musu nama. Da kawai sai su ci shi lafiya lau yanda ka san kana cin nama. Su kuma kaje inda Allah maɗaukaki, to sai ka sa kashi a ciki, yaya? To akwai yiwuwar shi ma mutum kila wata rana wajen wannan goge-gogen ya gogo abin da zai fi ƙarfin shi, ila aljani ya lashe shi, sai ka ɗauka ka sa a duburanka, sai ka ga mutum ya fara tsalle, aljani ya kama shi. Allah ya sauke. Kun ga kamar yadda baka so a ɓata maka abincinka, to kuma kar ka ɓata na wani.
Su abincin aljannu ne. To saboda kar a kula da irin wannan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nabbaha sallallahu alaihi wasallam ala jami'il mat'umat. Manzon Allah kuma ya nuni ma akan dukkan wani nau'i na abinci kar a yi tsarki da shi. An gane ko? Ba kashi ba kawai. Wani ya ce to bari in yi da nama, to ai min babu aula kenan. Ko mutum ya ce bari ya yi da busasshen tuwo ko ya yi da biredi. To har an hana wancan saboda kasancewar abincin aljannu ne, to ina ga wanda kuma zai zama abincin mutane, kaga min babu aula kenan. Yawwa, Allah maɗaukaki ya sauke. To saboda haka dukkan wani nau'in abu wanda yake nau'i ne na abinci wanda ya sandare ko danye, kar a yi amfani da shi wajen gusar da najasa. Wa taltahiqu bihi almuharramat, sannan kuma wannan hanin yana da dangantaka da dukkan abin nan mutaharrimat, abubuwa masu daraja. An fahimci wannan ko? Abubuwa masu kima, ka ajza'il hayawan, kaman bangarori na dabba, kaga abu ne mai daraja, ko haka ba? Wa auraqi kutubil ilmi, da littattafan da aka rubuta ainihin bayanai na ilimi, ko ma wani iri ne a nisance shi. Wa gairi zalika, da makamantan waɗannan duka kar a yi amfani da su. Kamar yadda na faɗa ne a baya, kowane irin rubutu ne, ko da irin na China ne ko wani abu, saboda ai baka san abin da aka rubuta ba. Su ma suna da yanda suke ambatan sunan Allah a rubutunsu. Oh? A yanzu misali ka iya karatun Hausa, sai aka rubuta mabu abin nan buwaye gagar misali, ka san ana nufin wane ne? Allah. Ko aka rubuta Allah madaukakin sarki, ko? Don baka iya turanci ba sai aka rubuta God, kaga suna nufin Allah ko? Ko kuma aka rubuta Chineke, ba an ce shine Allah ba a dan yamuranci. Ko kuma Fulani kuna cewa Johnny Roko, ko banda wannan da wani malam. To kaga duka mutum an rubuta ba zai sani ba. To mutum ya nisanci irin takaddun dai da aka rubutu a ciki. Allah madaukake ya taimake mu. Wannan kenan. Wannan mas'alan ta 10 ta tsaya a nan, sai mas'ala ta 11. Al-istinja'u bi aqalli min thalathati ahjarin. Yana daga cikin kurakurai da masu tsarki suke yi, mutum yayi tsarki in zai yi tsarki na dutse ko takarda ko ya amfani da toilet paper, mutum yayi da ƙarancin abin da bai kai uku ba, biyu ko ɗaya, shi ma laifi kuskure, ko dutse, an gane ai. Ana son za ka yi tsarki da dutse ko paper ko wani abu makamancin wannan, ƙaranci ka yi da uku. In ya fi ƙarfin uku sai ka yi da biyar. To insha Allah dai ina ganin da ka yi amfani da biyar, inda kuma ba gudawa kai bin Allah da wurin zai tsarkaka. Warada nahyu an zalik fi hadith Salman radiyallahu anhu fi qawlihi aw an yastanjiya bi aqalli min thalathati ahjarin. Hanin ya zo ne game da abin da ya shafi kar mutum yayi da ƙarancin abin da bai kai dutse uku ba. Wannan hadisin ya zo ne, ko hanin ya zo ne a hadisin Salman as-Sabiq wanda muka karanta shi dazun. Daga cikin abin da hadisin ke cewa shine an yastanjiya bi aqalli min thalathati ahjarin. Sannan an hana, ko manzon Allah ya hana mutum yayi tsarki da dutse, dutsunan da ba su kai guda uku ba. Ana son ka yi da uku, in ya gagara sai ka yi da biyar. Ana son mara ne, an san mara ko? Yau kun ga ɗaya mara ne, uku mara ne, biyar mara ne, ko? Eh to haka. Da na so wani ya faɗi ne, na kalle shi amma na ga ya shiru. To shi wannan matsalan ita ma ta gare dan ba ta da faɗi sosai. Tsarki in mutum ka san abin da ya sa yawanci ba mu ma saba da irin wannan tsarkin na dutse ba, ba mu tashi da shi ba ne. Mun saba da in za mu yi tsarki kowane lokaci mu yi da ruwa. Amma kamar nan gaba za mu karanta cewa shi ma fa tsarki da dutse Ko takarda ko wani abu makamancin wannan, wani abu ne wanda shari'a ta yarda da shi, ba a hana ba. In dai ka yi amfani da shi yadda ya dace, ya yi. Ƙila wannan maganar da muke yi, wani ya ce wani irin tsarki kuma na dutse? A'a, tsarki sosai. Ka yi fitsari ba ruwa, sai ka nemo duwatsunka guda uku. Bayan ka gama fitsarin, sai ka goge kan a inda fitsarin ya fita, ka jefar, ka ɗauko ɗaya ka ƙara, ka jefar, ka ɗauko, aƙalla ka yi da guda uku. In ma wata takarda ne ko wannan, haka za ka yi shi ma. Ina fata an gane. Wannan ya halasta. Kuma malamai sun ce ko da ma akwai ruwan, in kai amfani da dutsen yayi. Tunda shari'a ce ta zo da amfani da ruwa, kuma shari'a ne ta zo da amfani da dutse. Suka ce yana da bambanci da taimama, domin taimama ita ba a yin ta sai mai an rasa ruwa. Amma shi tsarki na dutse, ko da da ruwan sai ka yi ka taƙaita da dutsen, sun ce yayi, ba laifi. To Allah ya sa an gane wannan. Sai mas'ala ta 12. Adamu dalku yadihi ba'da istinja'i bil ardi aw al ghusli bis sabun. Yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi wajen tsarki, mutum ya ki goggoga hannunsa bayan ya gama tsarkin, ya ki goggoga hannunsa akan ƙasa, ko ya ki wanke ma hannun da sabulu. An gane? Biyu ne. Idan ka gama tsarki musamman na bayan gida, ko in ce kashi, ba daɗin faɗi ne. Mu mukan ɗan sakaya saboda alkunya. Kuma in kuka lura da al'ada irin ta Hausawa, kuma shari'a ta yarda da ita, ba faɗin kashin ba ne ba daɗi. A'a, abubuwan da ake fitarwa ne lokacin da za a yi shi. Wuri ne wanda ake yawan kunyan faɗin shi, wuri ne wanda ba a ake kunyan a gan shi a waje. To sai zamana ma abin da yake fita a lokacin shi ma kanshi ana mai alkunya, ba a faɗin shi kai tsaye. Ce bayan gari, bayan gida, kewayawa, zagayawa, ko ba haka ba? Da yaro ko mutum zai ce, musamman babba ce zan je kashi, sai kai kai ba a cewa haka da Allah. Sai ka ce wani ba ƙauye. Ina fata an gane. Amma zan kewaya shi ke. Allah ya sa mu dace. To muna ina? To mutum yayi bayan gida ya gama, hanyoyi ne guda biyu. Bayan ya wanke bayan gidan da hannunsa, to akwai bukatan bayan ya gama wanke wurin da yayi bayan gidan, to kuma ya jika hannun shi ya goggoga akan turbaya, akan ƙasa, tafin hannun da ya amfani wajen goge najasa. An gane ko? In kuma babu, ya zama da dama in a bayansa ne ya ɗan tanaji sabulu, sai ya ɗan taɓa, ya mutsuka, ya mutsuka, ya goggoge, goggoge, to sai ka fita lafiya lau. Amma ba haka ba, ba kai ɗayan biyun nan ba, to sai ka fito ƙudana maka rakiya. Ka je ka yi tsarki kuma amma ka dawo kana wari. Wannan shi ma kuskure ne. Ya taruku ba'dun nasi, ya turuku ba'dun nasi, ko dalkal yadi almusta'mala fi izalati najasa biturabi aw bisabun. Wasu daga cikin mutane sukan bar yin amfani, sukan bar goge hannunsu akan turbaya ko akan ƙasa wajen gusar da najasa. Sukan ƙi gogewa da ƙasa ko su ƙi sa sabulu, aw ma yaqumu maqamahuma, ko abin da ke tsayawa a matsayin biyun. Misali, baka yi amfani da sabulun ba, baka yi amfani da ƙasa ba, kila akwai yiwuwan zaka iya amfani da wani abu wanda ba sabulun ba, kamar me jama'a? Ai sabulu nau'i ne na sabulu. Ha? Kaman toka, yawa, kaman toka, da makamantansu, kaman toka ko wani chemical haka wanda zaka iya amfani da shi ƙwarai kuwa. To wannan kuskure ne. Mimma yu'addi ila ta'alluqi ra'ihatil kariha biha. Yikin yin hakan yakan janyo Wato wani abu wanda zai makale a hannunka na ainihin kazantan da ka wanke, wanda zai haifar maka da wari wanda ba a buƙata. Wata afdal musallina minha, wanda sai ka cutar da masu sallah da wannan warin. Sai kaga ana sallah ana ta waige-waige, wani yaro ne ya kashi ya shigo masallacin nan, aiko ba yaro ba ne, eh babba ne har da gemu. An fahimci wannan ko? Kuma ka san ga guda da tonon asiri, ana cikin abin nan kawai sai kaga suna bin hannu. Ka san shi guda an ce kamar makiyi ne. An fahimci wannan? Shi makiyi in kai kwalliyanka tsaf, komai da komai yayi, don ya kalle ka shi ba kwalliyan yanki kallo ba. Ina ne kake da naƙasu, hulanka ba a karya ta da kyau ba, to nan zai kalla ya ce ai ya buga, komai fa yayi. To shi ma guda haka yake, ka yi wanka, ka shafa mai, ka fesa turare, amma ɗan wani gefe a jikinka yana wari, to ba ruwan shi da sauran kwalliyan. Nan zai nuna ma jama'a, jama'a mutumin nan fa yana da aibi. Haka maki yake. To shi ma kuda haka yake. To kaga sai kaga kuma ana kallon ka ana abin nan. Fa ana bi Huraira radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam idza atal khala'a ataituhu bima'in fi taurin ko ay ina'in min nuhasin aw rikwa ina'un min jildin fastanja thumma masaha yadahu alal ardi. Wannan hadisi an same shi daga Abi Huraira, Allah ya dada shi, ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza atal khala'a, idan ya tafi makewayi, an gane ko, in ya je toilet kenan, ataituhu bima'in, Abu Huraira ce sai in je mai da ruwa fi taurin, a wata 'yar buta haka kaman ta ƙarfe, an gane ko, shine tau, aurikiwa, ko kuma ainihin a wata buta irin ta fata, sai mu ce ƙaramar salka kenan, an gane ko. Fastanja, sai manzo Allah ya tsarki, bayan ya gama tsarkin, thumma masaha yadahu alal ardi, kuma sai ya goggoga hannunsa, tafin hannunsa a me, akan ƙasa. Kaga shine zai gusar da wannan danshi danshin wannan najasa da aka wanke. Tabbas ƙura ko turba tana maganin wannan abu. Ka kuma da yake su lokacin su ba lokaci ba ne irin na chemical da yawa, kila sai dai irin su magariya, shi kuma ba kowane lokaci ne ake amfani da ita ba. Amma mun kaga yanzu muna da sabulu, muna da omo, muna da gashi, da akwai na ruwa, akwai idan ka sai sabulun ₦100 sai kai watanni kana amfani da shi a bayi wajen tsaftace hannunka, ba haka ba ne? To da haka kuma kaga yadda musulunci ko karantar da tsafta. Shi kaga mutum kawai ya zauna haka nan dugujuju, baya gyara jikin shi, ko yana wari, ko bai kum, ko bai wani abu, ko bai wanka, da sunan wai shi na Allah ne. A wannan ƙarya ce. Musulunci abu ne mai tsafta. Musulunci mai tsafta ne kuma yana son tsafta. Ina fata an gane. Eh, ko mutum ya zauna da bakin shi ba brush, baya aswak, baya aswaki, kaga shi ma duk musulunci bai yarda da wannan. Musulunci yana so mutum ya zama dan gaye. An gane ko? Muka ce dan gaye muna nufin mutum mai tsafta, ba kuma gayo irin namu ba, irin na wannan zamani. Allah ya taimake mu. To ina ganin shi ma wannan mun gama da shi. Shi hadisin da muka karanta, hadisi ne ya fito a matsayin Hassan, Abu Dauda ya fitar da shi, Nisa'i ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi, Darimi ma ya fitar da shi. Ina fata an gane. To wannan mas'alan ta 12 ita ma ta tsaya a nan. Mas'alan rashin goge hannu ko tsaftace hannu da abin da ya dace a lokacin da aka yi tsarki. Da fatan hankaltu ko an faɗa ku daga wannan. Sai mas'ala ta 13. At-takhalli fi turqi wal mawarid wa zil. Shine mutum ya je ya biya buƙata, ma'ana yayi bayan gida Akan hanyoyi, tsakiyar hanyoyin mutane da mutane ke bi su wuce, hanya kenan ko, wal mawarid, da wurin suke zuwa su ɗebi ruwa, wazil, da inuwan da suke zama suna hutawa, mutum ya je musu bayan gida a wurin, ko fitsari ma bai dace ba, balle a ce ka je kai bayan gida. Wayannan wurare guda uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi biyan buƙata a cikinsu. Hanyar da mutane suke bi suna wucewa, wurin da suke zuwa su ɗebo ruwa ko su sha ruwa, inuwan da mutane ke zama suna hutawa. Ina fata an gane. Waɗannan abu wurare an hana mutum ya je ya biya bukatan shi, ma'ana ya bayan gida ko ya fitsari a wurin. Hadha al-khata'u yaqa'u fihi kathirun minan nas. Wannan kuskuren da yawa daga cikin mutane suna fadawa ciki. Fanajidu annahum yatagawwatuna fi qari'ati at-tariq. Zaka samu da yawa daga cikin mutane ko wasu daga cikin mutane suna yin bayan gida a tsakiyar hanya. An gane ko? Qari'a ma'anan shi wasu tsakiyar hanya. Wa mawaridin nas, da inda mutane ke zuwa su ɗiba ruwa, shine birun, rijiya, au makanin yatawaddau fihi nas, ko wurin da aka tattala musamman dan mutane su riƙa yin alwala, akwai ruwa a wurin, min naharin, kaman kogi ko rafi, wa ghairihi, da wani wannan, alal ma'i. An gane ko? Wanda suke yin waɗannan abubuwan da ruwa, mutum ya je ya abin nan, ko rafi ne haka babba. Kun san a rafuka, wanda ya san rafi, ba mutanen birni waɗanda ba san abin nan yare na rafi ba. Kun gane ko? Kun ga akwai mashigi. An gane ai. An ce mashigi shine wani wuri wanda kila mutane ke bi su ƙetara, kaga ya zama hanya. Kuma daidai wannan kuma akwai mashaya inda mutane ke zuwa su ɗiba ruwa. Duk ba wanda ya mu'amala da abin nan bai sani ba. To irin waɗannan wuraren karkaje ka yi abin nan. Amma a wani wuri can na daban, kun gane? Ko da a gefen rafin ne, wannan ba damuwa. Amma inda mutane ke mu'amala, to wannan ba a yarda ba. Musamman in babban rafi ne haka, kamar a ce Riba Kaduna nan, ko irin wannan rafin ma na bakin ruwan nan, wurin da mutane ke wucewa ko wurin da mutane ke zuwa su ɗebi ruwa, to kar mutum ya je yi bayan gida ko ya tsula fitsari a wurin, kaga zai cutar da al'umma. Ko wazilluhum, da kuma inuwansu. Wa kadhalika fil juhuri, to ƙari haka nan wa shi wannan bai zo a cikin wannan abin nan hadisin ba, amma haka nan ma yin fitsari ko bayan gida a cikin rami shi ma an hana. Wa huwa sakanul jin. In mutum bai san illan ba, shine wannan ramin da kake gani ko kogo ko abin nan, sakanul jinni ne, mazaunin aljannu ne. In ka je kai ma aljani fitsari aka ko bayan gida aka, kai ma ka san ba za ka kwashe lafiya ba. Kuma kila ma lokacin da za ka yi ba ka yi zikiri ba, wallahi sai ya kama ka, ya ce abin kuma har a gidanmu mun baro maku tudun, mun zo nan mun ɓoye, kuma ku biyo mu har nan. Yanzu nan sai ka ga mutum ya rikici. Ina fata an gane. Saboda haka shi ma ba a yi. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam an zalik, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan haka. Fa an Mu'az bin Jabal, ga nassi akan wannan. Fa an Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ittaqu mala'ina thalath, ittaqu al mala'ina al thalatha, al baraz fil mawarid, qari'at at tariq wa zil. Wannan hadisi an same shi daga Mu'az dan Jabal. An dai san Mu'az dan Jabal ko ina daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ji da shi kuma yana son shi ƙwarai. Kamar yadda na ji muka faɗa a karatun baya, ya taɓa cewa ya Mu'az, wallahi inni la uhibbuk. Mu'az, wallahi ina son ka. Allah sai da ya maimaita wannan sau uku. Yace la tada'anna an taqula dubura kulli salatin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, au kama qala Rasul. Soyayya, saboda soyayyar da nake ma, karka yadda ka ki faɗin duk lokacin da ka gama sallah, ƙarshen sallan karka yadda ka ki faɗin cewa Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah ka taimake ni wajen ambatanka da godiya gare ka da kyakkyawan bauta maka. Allah ka taimake. To duk wanda ya sallah kar ya sake a ƙarshe bai faɗi wannan ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Mu'az. Nan ina faɗin matsayin Mu'az. Wannan hadisi an same shi daga shi wannan babban sahabin ne. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ittaqu mala'ina thalatha, ku nisanci wuraren la'anta guda uku. Ku nisanci wuraren la'anta guda uku. Albarazu fil mawarid shine mutum ya je ya biya buƙata, ya bayan gida a wurin da mutane ke zuwa ɗiban ruwa. Wa qari'at at-tariq, qari'at at-tariq, da tsakiyar hanya, wa zil, da inuwa. To kun ga abin da yasa aka ce wuraren la'ana guda nawa? Saboda al'adan mutane wuri ne da kuke zuwa kuna ɗiban ruwa, sai kuga wani yayi kashi a wurin. A mutum 10 da za su zo, da ƙyar ne mutum uku za su iya daurewa ba su tsine ma wanda ya kashin ba. Kaga wani mara arziki ya zo ya yi mana kaza, Allah ya tsine mashi. Duk amma wanda ya wannan abun, Allah ya tsine mashi. Wani ya ce kaga wannan iska, wani ya ce ka haka nan dai. To ko kan hanyar ne haka ne. Ki balle ma kila baka tashi sani ba sai da kai tuntube da shi. Ka san tuntube mai ban haushi kenan. Gara kai tuntube da tutture. Ko? Eh, da kai tuntube da bayan gida. To kana yi ka fahimci abin da ya faru, sai ka ce Allah ya tsine ma wanda ya kaza. Ko majalisar da aka sa inuwa ce ana zuwa abin nan, an zo sai kudawan kawai sai ga kashi. Ka Allah, shi yasa manzo Allah kira su mala'in al-thalas, wuraren la'anta guda uku. Allah ya sauke. To ba iya nan ba, duk wani abu wanda ya kama da wannan, mutum kada ya je ya sa kazanta a wurin. An fahimci wannan ko? Ya karka je ka sa kazanta a wurin. Kazanta in za a zubar da ita wani wuri ne can a gefe a keɓance ake zuwa a zubar. Ka ko a da lokacin da babu masai akan ce bayan gida, ma'ana can za a je can bayan gari inda mutane ba sa mu'amala da wurin, sai a je a yi. Ta yadda ba ma abin da zai kai ka wurin in ba wannan biyan bukatan ba. Amma ba a yi akan hanya, ba a yi wurin da ake shan ruwa, ba a yi a inuwa. Allah ya taimake mu. Wannan hadisi da muka karanta shi, shi ma hadisi ne mai matakin Hassan, hadisi ne Hassan. Abu Dauda ya fitar da shi, da Ibn Majah, da Hakim, da Baihaqi, duk sun fitar da hadisin. To sai kuma wa amman la'anani, oh a'a, ina ne? Wa Nabi Huraira, hadisi na biyu kenan. Wa Nabi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ittaqu la'anaini qalu wa ma la'anain la'anani ya Rasulullah qala allazi yatakhalla fi tariqin nasi aw fi zillihim. Wannan hadisi an same shi daga Abi Huraira. Shi ma Abu Huraira kun san matsayin shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban sahabi ne. Yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci ababan la'anta guda biyu. Sai sahabbai suka ce menene ababan la'anta guda biyu ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce shine mutumin da zai je ya bayan gida ko ya biya bukatansa a cikin hanyar da mutane ke bi su wuce, ko kuma a cikin inuwansu inda suke hutawa.
Kaga dai kaman hadisin da ya gabata ne, sai dai nan ya rage ɗaya, nan ba mawarid, wurin gangara, wurin da za a je a sha ruwa ko wurin ɗiban ruwa, amma dai duk tare suke. Wa qala al-khitabi, ittaqul la'anain, yuridu al-amrayn al-jalibaini al-la'an ko alhamilaini wa abinane alhamilaini nas alaihi wadda'in ilaihi ko wadda'iyaini ilaihi. Ma'anan la'anain shine al'amarin da al'amura guda biyu waɗanda suke janyo mutane su yi la'anta a kansu. Wa zalika shine ma'anansa anna mafa'ala kuma lu'ina wa shutima, wanda ya aikata ɗaya daga cikin irin wayancan abubuwan akan tsine mai kuma a zage shi. Falamma sara sababan lizalika, lokacin da ya zama yin hakan, ma'ana yin ɗaya daga cikin waɗancan abubuwan ya zama shine dalilin la'antan ko zagin, udifa ilaihi ma alfi'il, sai aka jingina aikin zuwa gare su, fakana ka annahuma la'anan, sai zama ma kaman su ne masu la'anta. Shi yasa aka ce kawai abun la'anta. Wa qad yakunu alla'in aidan bi ma'ana al-mal'un, kamar yadda na fassara ke. Ma'anan sai yakan kuma wanda aka la'anta, shine fa'ilun bi ma'ana maf'ul. Wal mala'inu mawdi'ul la'an, an ce mala'in ana nufin wuraren da ake la'anta. Wal mawarid turuqul ma, an ce mawarid ana nufin wurin da ake samun ruwa, hanyoyin ruwa. Wa ahaduhuma mawrida, wannan mawarid jami'i ne, amma in kana so kai abin nan mufrad shine maurida, an gane ai wannan nahawu. Wa zillu huna yuradu bihi mustazallun nas ko mustazillun nas allazi ittakhazuhu maqilan wa manakhan. Binda ake nufi da zil shine wato wurin da mutane suka riƙe shi a matsayin inuwa, wurin hutawa da wurin ɗan shaƙatawa. Yanzilunahu, wanda sukan sauka a wurin su zauna, an gane ko? To shine ba ana nufin kowace irin inuwa ba. Jama'a ina fata an gane. Inuwan da me mutane ke amfani da shi wajen huta, dama kowa ya san wannan wani majalisi ne wanda za a ɗan riƙa zuwa a huta, a ɗan sha shayi ko a yi fira ko a shakata ko a ɗan yi karatu, matattara ce ta jama'a wannan inuwan. Wannan inuwan kuma sawa'un inuwa ce ta bishiya ko inuwa ce wanda aka yi na zamani ko wani abu. Ina fata an gane. To ba sai na bishiya ba kawai, a'a, hatta wanda aka yi musamman aka sana'anta, duk ana nufin in dai mutane na haɗuwa a wurin ya shiga ciki. Walaysa kullu zilli yuhramul qu'udu lil ha'ako lil hajati tatahu, ba kowace inuwa bace ake haramta tsuguno don a biya buƙata a ƙarƙashinta. Faqada qa'ada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li hajatihi tahta ha'ish min an-nakhil wal ha'ish la muhalatu zil. Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa samun cewa annabi ya biya buƙata ƙarƙashin abin nan tari na bishiyoyin dabino, inda suka tattaru haka suka yi zama kaman katanga. Manzo Allah ya shiga wurin ya biya buƙata, domin wannan irin wannan inuwan, ko akwai inuwa ma ba inuwa ce na hutawan mutane ba. Saboda haka wata inuwa ce can ta daban wanda ba ta da dangantaka da mu'amala ta mutane, din kayi a wurin ba komai. Wannan shine abin da malamai suka ci. Allah ya sa mu dace. Wa inna ma warada an-nahyu an zalika fi zilli yakunu ma'awa lin-nasi manzilan lahu. Amma hanin ya zo ne a inda inuwan da ta kasance makoman mutane, wurin da yake masauki ne na jama'a, suna haɗuwa a wurin suna biyan bukatunsu wajen hutawa ko tattaunawa ko karatu ko dai wata buƙata ta daban, zamana dai wurin matattara ne na jama'a, to irin wannan ne aka hana. Jama'a ina fata an gane wannan ko? Allah ya taimake mu. To.
Kun ga duk irin wayannan mutane, ai irin wayannan abubuwa in aka kiyaye su, sai ku kuma an zauna lafiya. Kuma zaman lafiyan hissan wa ma'anan, ma'ana ba za ka bata da mutane ba, sannan kuma wata cutarwa ba za ta same ka ba. Domin wani ya tsine ma wallahi za ta kama ka. Jama'a ko ba haka ba ne? Da wani ya yi ma baki shike, Allah madaukake ya kyauta. Sannan kuma kaga kamar abin da ya shafi wuraren nan na aljannu, to kaga shi ma in ba a kiyaye ba, kaga mutum zai iya cutuwa ta ainihin zahiri. Saboda kaga su Allah ya hore musu, suna da tasarrufi ba irin tasarrufin da muke ba. Suna shiga jikin mutane, suna shiga wuraren da har aljani ko shedan yana shiga, har inda jini ke gudana a jikin mutum yana shiga. Kaga ba don kariyan Allah ba da kuma azkar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu, ai kaga ba za mu zauna lafiya da su ba. Kuma ko yanzu yaya aka kare, Allah ya sa mu dace. Na'am. Na? Haki. Haƙo.
Kamar yanzu a daji, kana tarar da yadda yake baya kiran ciyawa.
Eh. Oh, fako. Eh, na san fako mana.
Shi kuma ya yanayin shi?
To, da farko dai ba a son mutum ya biya bukatansa, musamman buƙata irin wanda ƙila jama'a za su gigibta a wuri wanda yake fili. Eh. Yawwa, sai dai in ya zama na wurin ba mutane, kuma ƙila in banda wannan fakon ba wani wurin kewayawa kuma ka matsu, to sai ka yi a wurin. Amma shi ma akwai ƙa'ida, dan ba a so a yi a fakon. Saboda shi fako ta yiwu misali in fitsari kake yi, fitsarin ba zai shiga ciki ba, tasowa zai riƙa yi, kaga zai sami jikinka. In bayan gidan ne ma kila in ba mai ƙarfi ba ne, kadara kila Allah ya jarrabi mutum da zawo, shi ma yana sauka zai taso. To in dai ba kaman akwai wani dalili ba, biyan buƙata a irin waɗannan wurare akwai abin dubawa a ciki. To yanzu mun gama da abin da ya shafi, ko mun gama ba? Mun gama game da abin da ya shafi tsarki, ko kuma a'a, tsarki na zahiri. Kai fitsari yanda ya kamata ka wanke, kai bayan gida hanyar da ya kamata ka bi ka wanke. Mun gama da wannan. To sai kuma mas'ala ta biyu. Kun san wannan karatun da muka yi duka a ƙarƙashin mas'ala ta ɗaya ce. Ita ce adamu ziki abin nan, aqta'uhu inda qada'il haja, wajen biyan buƙata. Mas'alan farko kenan, an ba gane ko? A ƙarƙashin wannan mas'alan farkon ne muka samu waɗannan abubuwan ɗaya, biyu, uku, har zuwa nawa? Har zuwa 13. To sai mas'ala ta biyu, ita ma har yanzu tana ƙarƙashin ainihin wato biyan buƙata ne. Shine saniyan aqta'un fiha khilafun. Waɗancan kurakuran da muka ambata duka ba khilafa tsakanin malamai. Duk hani ya zo a kai, kuma dukkan malamai sun yarda kar mutum ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da muka ambata ba daidai ba ne. To yanzu za mu je kuma zuwa ga wasu abubuwa da aka hana amma malamai sun yi saɓani a cikinsu wajen biyan buƙata. Wasu sun ce in an yi ba damuwa, wasu kuma suka ce a in an yi akwai laifi. Ina fata an gane yadda karatu yake tafiya. Matsalolin da muka gama tun daga na ɗayan nan zuwa na 13, wannan matsaloli ne wanda aka haramta ba saɓani a ciki, malamai sun yi ittifaki a kai. Wannan kuma da za mu karanta ƙarƙashin wannan matsala, amma ta biyu shine matsalar da yake akwai khilafa a ciki. Istiqbalul qiblati wastidbaruha biga'itin. Istiqbalul qibla wastidbaruha biga'itin aw bawlin. Fuskantan alqibla, Ka'aba kenan, ko kuma bata baya wajen yin bayan gida ko fitsari. To wannan matsala ce khilafiya, ma'ana matsala ce wanda malamai suka yi saɓani a kanta. Za mu ji insha Allah. Wastiqbalul qiblati wastidbaruha fil khala'i aw al qada'i bi ga'idin aw bi bawlin la yajuzu. To da farko dai tuko mutum ya kalli alqibla Ko ya bata baya wajen biyan buƙata, fil khala'i, a cikin makewayi, awil fada, ko a daji, biga'idin, a lokacin da mutum zai yi bayan gida, aw baulin, ko lokacin da mutum zai yi fitsari, la ya juzu, hakan bai halasta ba. An koji da kyau? Wannan bayanin farko kenan kafin mu zo inda khilafan yake. La hadisi Abi Ayyub, saboda hadisin Abu Ayyuba. Shi kuma wannan Abu Ayyuba waye ne shi? Na? Shine mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko a ina? A Makka. Ai, to, a Madina. Kai ka ce a Makka. Ina wata gane. To shi wannan hadisi an same shi ne daga wurin shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ataytumul ga'ida fala tastaqbilul qiblata biga'idin wala bawlin wala tastadbiruha walakin sharriqu aw garribu. Wannan hadisi an same shi daga Abu Ayyub al-Ansari, ya ce idza ataytumul ga'ida, in kun je wurin bayan gida, fala tastaqbilul qiblata, kar ku kalli alqibla, ma'ana kar ku ba alqibla gaba, biga'idin, wajen bayan gida, wala baulin, ko fitsari, wala tastadbiruha, kuma kar ku bata baya. An gane ko? Walakin sharriku, sai dai ku kalli wajen gabas, aw garribu, ko ku kalli wajen yamma. A kalli gabas ko ku kalli yamma. Na? Dama nan nake so zo kuma da gangan ne wannan. Amma kar ku manta wannan karatun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba yana yi a bakin ruwa ba ne. Ba Najeriya yake yin ta ba. Yana yin ta a ina ne? A Madina ne. To sai mu duba mu gani. Alƙibla daidai ina take a Madina? Eh? Tana kudu ne ko? Ba tana gabas ba ne ko yamma. Kenan yanzu idan ka kalli kudu ka ba alƙibla me gaba. In ka kalli arewa ka ba alƙibla me a ina? To amma ka kalli yamma fa baka ba ta ba, in ka kalli gabas ba. To shine mu kuma a nan ko ba haka ba, in ka zo bayani sai ka ce to mu kuma a nan sai mu ce kar ka kalli mafita gabas, kar kuma ka kalli yamma, amma ka kalli arewa ko ka kalli kudu. Kaga akasin kuma na can ke. Amma kana nan tsuguna a bakin ruwa ana karatun da aka yi a Madina. Eh? In wurin ai yanzu muka fara karatun. Eh, yanzu muka fara karatun za mu je. Akwai maganganu ai shi yasa aka ce an samu khilafa. To yanzu dai manzo Allah abin da yake so ya nuna shine ko ma a ina mutum yake kankat kenan, kar ka kalli inda alƙibla take wajen fitsari ko bayan gida, kar kuma ka ba alƙibla baya. Ya danganta da inda mai alƙiblan take a garinku ko a ƙasanku, shikenan. Ko kamar can ai kaga alƙiblan tana kudu ne, kaga yanzu aka kalli kudu ko arewa ai an bata gaba ne ko an bata baya. Dole a kalli gabas ko yamma. To mu kuma a nan ai kaga alƙiblan kuma tana gabas ne, mu dole mu kalli kudu ko arewa. To ko ina ma a duniya haka abin yake, duk inda alƙiblan take kar ka kalle ta, kar kuma ka bata baya. Allah ya sa an gane wannan bayanin. To muna ina? Sharriqu aw garribu. Faqala Abu Ayyuba, sai Abu Ayyuba ya ce faqadimna Sham, sai muka je Sham, wuraren Siriya kenan a yanzu. Fawajadna marahida qad buniyat mustaqbil alqibla, sai muka samu wuraren kewayawa An gina su ne suna kallon alƙibla, su kuma a haka suka yi ginin nasu makewayin. Kaga yanzu za mu zo karatunka ko tambayanka. Su a yanda aka saita su suna kallon alƙibla, dole in za ka biya buƙata alƙiblar za ka kalla a yanda aka gina su. Tunda kun ga ai shi wurin makewayi ba buɗe shi ake, tunda ba wurin bacci ba ne, ɗan wuri ne kawai za a gina daidai iya ɗan inda za ka tsuguna, sai ɗan allowance kaɗan. To sai ya zama na su dukka makewayansu ɓangaren alƙibla suke kallo. Haka ne ko? To Abu Ayyuba ya ce fanan harifu anha, in muka je muka tsuguna sai mu yi ƙoƙarin karkacewa daga ɓangaren ƙibilan. Ina fata an gane. Wa nastaghfirullaha, kuma sai mu nemi Allah gafara. Ha, to me suka yi kuma? Ya ce mukan yi ƙoƙarin karkacewa mu bar alƙibilan kuma sai mu nemi Allah gafara. To me ake nufi? Eh? Tsoron me? Ah, eh to amma daidai nan wurin me wani hushin Allah a ciki? Ai abin da nake so in gano kenan. Amma ai kowa na tsoron hushin Allah, amma daidai nan ina point din dalilin istighfarin? Eh, yawa, aha.
Saboda su a ganin su alƙibla a gabas take.
Eh.
Kamar inda manzo Allah suka ce su kasu kasu alƙibla. To karkace da suka yi nan suna da sun yi daidai sun kauce mata ko kuma su kauce mata.
Eh, kayi ƙoƙari, amma dai maganan bata fito sosai ba, amma kayi ƙoƙari ƙwarai. A gurguje kar mu ci lokaci. Karkacewan da suke yi ba sa iya karkacewa gaba ɗaya. Eh, ba suna ganin sun yi daidai ko ba su yi daidai ba ne. Nan sun yi iya abin da za su iya yi, amma ba zai yi me su bar alƙiblan gaba ɗaya ba saboda mai yanda aka riga aka gina wurin. To abin da ya rage na yanda ba su samu daman karkacewan ba, sai su ce Allah mun tuba, ba mun yi da nufin mu ba ne, Allah ka yafe mana. Ina fatan an gane wannan shine. Allah ya sa mu dace. Amma fil mirhad, to wannan shine asalin ainihin nassin, shi yasa mai littafin ma ya zo da wannan a matsayin kamar mabudi. Wannan a dunkule kenan. To wa amma fil mirhad, amma a makewayi, uktulifal ulama'u fi hukumi zalika. Kaji tambayanka, malamai sun yi saɓani a cikin hukuncin haka. In a makewayi ne mutum zai kewaya wurin da yake rufaffe an gina, an gane ko an kewaye shi, sawa'un an yi rufi ko ba a yi ba, amma dai wurin zagaye kibla, wastidbariha, ko kuma ainihin me bayanin da suka yi bi hadisi bin Umar da hadisin dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya dada su, ma'ana hadisin Abdullah bin Umar. Qala ya ce raqitu yawman baita Hafsa fara'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ala hajatihi mustaqbalil sham mustadbir al-ka'aba, mustaqbil sham mustadbir al-ka'aba. Dan Umar ya ce wata rana ina gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai na hau saman rufi, na hau saman ɗakin Hafsa. Wace ce Hafsa? A ta manzon Allah sallallahu kuma yayarsa, ‘yar uwarshi. Asan yaro da ƙiriniya, kai daga ji wannan kasan yaro ne. Yace kawai sai na hau sama, fara'aitun nabiyya, sai na hango manzon Allah ala hajatihi, yana kan biyan bukatansa, mustaqbilul sham, ya fuskanci sham, mustadbirul ka'aba, ya ba ka'aba baya. Na fata an gane. Suka ce to ashe wannan ya nuna wancan hanin ya ƙunshi in a fili ne kawai, ba a gidan nan wuri ba, ko ba haka ba? Domin inda a ce hanin ai har a gidan nan wuri ne, to ya za a yi sallallahu a gan shi kuma a cikin makewayin ya ba alƙibilan baya, a ya ba alƙibilan gaba, ko ba haka ba? Suka ce to tunda har Ibn Umar Ya ga wannan. Ashe hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi hani ne na wurin da ba ginanne ba. Kuma ya kai Ibn Umar ya ga wannan, ya ganin shi ne a lokacin da ya hau saman ɗaki. Tsayaro da kiriniya, Allah ya sa mu dace. Ina fata an gane. Kuma wannan hadisi da muka karanta shi a yanzu, hadisi ne muttafaqun alaihi. Buhari da Muslim sun fitar da shi, Abu Dauda ma ya fitar da shi, Nisa'i ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi, Ahmad ma ya fitar da shi. Ga hadisin yana da ƙarfi sosai. Kaka mun suna da hujja ko? Ko babu? Eh, amma kuma dai za ku ji yadda su ma za a yi wuji-wuji da su nan gaba, ko da ba yau ba, kila sai a karatu na gaba. Wa bi hadha hadisi athabit khassasu umuman nahyi fil istiqbal wal istidbar bi annahu ko menene yajuzu fil bunyan duna al-qada duna al-fada. Da wannan hadisin ne su waɗancan malaman suka keɓance hanin wajen cewa kar a ba alƙibla gaba, kar kuma a ba ta baya. Suna nufin wannan ana nufin in wurin ba ginanne ba ne, amma idan ginanne ne ya juzu fil bunyan, ya halasta a yi a wurin da yake ginanne dunal fada, amma banda wurin da yake ba ginanne ba, kamar fili ko daji ko sahara. Suka ce to su hujjar su kenan, tunda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗi haka, to ai kuma ga kuma abin da aka ga yayi, to ashe ba yana nufin gaba ɗaya ba ne. Ina fata an gane. Kuma sannan a sunna, da sunna na aikace da sunna ta magana, wace tafi ƙarfi? A ga manzo Allah sallam yana aikata abu kawai, kaga za a yi sunna ce, da kuma ya ce a yi kaza, wanne ya fi ƙarfi? Sunna ƙauliya ta fi ƙarfi ko? To da wannan ne dama za a yi masu raddi su masu wannan magana. Wannan dai sun samu hujja, kuma ko kai in ka riƙe wannan yayi. To amma insha Allah a karatu na gaba za mu ji yanda su kuma za a ci, sai in Allah ya kai mu karatu na gaba kuma za mu tsaya daga inda muka daranta daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure kuma Allah maɗaukaki ya yayi a yafi. Kamar yadda muka saba, in akwai yan tambayoyi ana dan iya gabatarwa kafin ayi addu'a a rufe karatun insha Allah. Kana da magana tukun ko a fara ansa? Bismillah.
Kamar yanzu na yanzu layuka sai ga wani masallaci.
Na?
Na ce kamar yadda muke yin layuka.
Eh.
Za kamar wani sai ba mu kewaye kamar wani.
Haka. Eh.
Sai zama da cewa akwai ɗan wani wuri da ake saka.
Eh, eh.
Ka ga dai mutum ba zai kalli nan ba.
Eh.
Zai kuma kalli nan.
Haka.
Ya ma
Haka.
Ko sai dole sai ya kalli can can wani.
A'a, in dai har an gina wurin da in mutum ya tsuguna ba za a gan shi ba, ai wurin yayi. Ba ana nufin sai ya
Ba wai ba babu ba wani wuri da ake.
Ba.
Sai dai a je kamar kwata haka.
Ok, to na gane. To, su irin wayan kasan shi biyan buƙata larura ce, tana iya kama mutum a inda bai zata ba. Har kullum dai kamar yadda muka faɗa ne farkon karatu, ina jin lokacin baka zo ba. Duk inda mutum zai biya buƙata, fitsari ko bayan gida, ya nisanci idanun mutane. To ko da mutum zai yi ne a inda mutane ke giftawa, to misali in ya kama dole, to ya zama na ya kar mutum ya bar bayan duburansa haka hangagai, kowa na gani. Ai za ka iya ɗan jawowa, musamman fitsari, ka ɗan lulluɓe gabanka, kuma sai kai ƙoƙarin taka tsantsan, ka ɗan samu wani wuri kai koba da ya zama na dai ba za a iya hango abun nan ɗinka in ya zama dole bayan da za a yi saboda kama su sai ka yi haka. In an yi haka ba komai. Amma in dai da zaɓi, to duk wurin da yake akwai gilomayyan mutane, akwai yiwuwan a ga al'auranka, to wannan bai kamata ka kewaya irin wannan wurin ba. Sai dai in larura ta gifto kamar yadda muka yi magana insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai Amina daga
To.
Take malam addu'a. Allah saka masa da alkhairi.
To, amin.
Sai dai take cewa malam ita tana da buƙatar addu'a ne kan abin da ke damunta.
To.
Allah ya yi mata.
To, shikenan. Muna roƙon Allah, Allah maɗaukaki ya yaye mata damuwanta. Allah ya san damuwanta kuma ya yaye mata. Kuma in za ta iya, wajen addu'o'inta ta karanta ya mujibal mudarri idza da'ahu ana mudarrun ilaik fa ajib li, in za ta iya. Ma'anansa shine ya mai ansa kiran wanda ya takura ya matsu. Allah, ina da buƙatuwa zuwa gare ka, na matsu ƙwarai zuwa gare ka, Allah ka ansa mu. To ta maimaita wa'annan kalmomi wajen addu'anta, insha Allah Allah zai yaye mata.
Haka za su ma da ƙarin maimaita larabcin.
Eh, aya ma ce cikin Alƙur'ani, ya mujibal mutarri idza da'ahu ana mutarrun ilayka fa ajib li. Ya mujibal mutarri idza da'ahu ana mutarrun ilayka fa ajib li. To koma ba za ta iya cewa ana mutarrun kawai, ya mujibal mutarri idza da'ahu, ta dinga maimaita wannan, ta riƙa sa bukatunta, insha Allah wannan matsalan za ta ƙwarai. Ya mujibal mutarri idza da'ahu, Allah ka yaye min damuwata. Ya mujibal mutarri idza da'ahu, Allah ka yaye min damuwata. Ba ta iya larabci ba, ya mai ansa kiran wanda ya matsu zuwa gare shi, Allah ka yaye min damuwata. Shikenan, ko da yaren da za ta iya. Shi ma wannan kowa yana iya yi, ba sai ita kadai ba, amma dai sanadiyanta dai. Eh, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da kuma Ramatu Muhammad daga Kumasi, ƙasar Ghana.
To.
Ita ma take cewa Allah saka ma da alkhairi.
To, amin.
Albarkaci zuri'a ya shige maka gaba.
Amin, amin, amin.
Take cewa lallai sun ji daɗi, suna jin daɗin wannan karatu. Allah saka ma da alkhairi.
To, amin, alhamdulillah. Shikenan ko? To, masha Allah. To, da wata tambayan ko a rufe? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna tawassuli da wannan zama da muka yi na ibada wajen karatu da dukkan ayyukanmu na ƙwarai, cewa Allah ya biya mana bukatunmu baki ɗaya, abin da ke damu mu Allah ya yi mana. Yaranmu da suke rubuta jarabawa da waɗanda suka rubuta ko ina na musulunci a duniya, Allah maɗaukaki ka ba su nasara. Duk abin da suka rubuta Allah ya sa sun rubuta daidai, inda suka yi kuskure Allah ka gyara wurin, Allah ka mantar da masu gyaran, ka rufe musu ido kar su ga wannan gyaran. Allah ya sa su ci jarabawa da gagaruman nasara duk inda suke. Allah maɗaukaki ka taimaka mana baki ɗaya, tun da ke damun mu Allah ka yaye mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.